ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Bello Masta, Allah ya ji kansa da rahma. A wannan majalisi namu mai albarka da muke karatun sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan littafi mai albarka, Ar-Rahiqul Maktum, wallafar Al-Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ya ji kansa da rahma. A yau Lahadi 22 ga watan Rajab, shekara na 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya daidai da 11 ga watan 1, shekara na 2026 a kalandar miladiya. Har yanzu muna karatu a abin da ya shafi yaƙin Uhud. Mun karatun da ya gabata mun karanta shammatar da Abu Sufyan ya yi wa musulmi bayan an gama yaƙin Uhud, da kuma amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi tare da sahabbansa. Malam ya ce muwa'adatu talaqi fi Badrin, alƙawari na sake haɗuwa a Badar domin ci gaba da yaƙi. Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq kenan, shugaban malaman sira, yana cewa walamman sarafa Abu Sufyan wa man ma'ahu nada, yayin da Abu Sufyan da shi da waɗanda suke tare da shi suka juya za su tafi, za su bar Uhudu, nada, sai Abu Sufyan ya yi kira, ya ɗaga muryarsa yana cewa inna maw'idaka Badr al'am al-qabil, alƙawarin da muke maka shine za mu sake haɗuwa a Badar shekara mai zuwa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل من أصحابه, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci wani mutum daga cikin sahabbansa, ya ce qul na'am huwa bainana wa bainaka maw'id, ka ce masa eh, wanda abin da ka faɗan alƙawari ne tsakaninmu da mu da kai, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa ɗan mu sake haɗuwa a Badar ɗin. Wannan duk ya nuna musu cewa dai su ne masu nasara kenan, kuma cewa wannan nasarar da suka yi bata ishe su ba, za su dawo. To sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a bashi amsa, shi kuma dan ya nuna masa cewa mu ba mu karaya da abin da ya faru da mu ba, kuma muna nan akan kare wannan addinin, to ko da waye za mu buga. Kuma wannan shine abubuwan da za mu zo mu karanta a baya, wa'azi da Allah madaukakin sarki ya yi wa sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma tunatar da su cewa in har a dalilin wani abu ya sa an yi nasara a kansu a yaƙin Uhud, to ai Allah ya ba su nasara a yaƙin Badar a lokacin da ba sa tsammanin nasara. Saboda haka kada wannan ya sa su yi ƙasa a gwiwa, a'a, su ci gaba da himma, kuma kawai dai su lizimci asbabun nasar Kada su fada cikin abin da waɗansu suka fada har suka jawo wannan karya lago da aka yi ma waɗansu a wajen yaƙin Uhud ɗin. At-tasabbut min mawqif al-mushrikin, tabbatar da matsayin mushrikai. Shin da sun tafi nan za su koma Makka ne, ko kuma a'a, za su ɗau wata hanya ce su shigo garin Madina? Wannan yana nuna ɗaya daga cikin tactics ko sanin tsarin yaƙi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu an tsaida yaƙi, ga shugaban mushrikai ɗin ma ya kama hanya, to amma baka da tabbas za su koma garinsu ne ko kuma za su nemi wata hanyar ne su shigo garin Madina, tunda suna jin wato ainihin alfaharin cewa sun yi nasara, ko za su sake su ce bari mu shiga garin Madina mu ci gaba da abin da muke ganin ba mu same shi yadda muke so ba. ثم بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Ali ibn Abi Talib, yace da shi: "Ukhruj fi athari alqawm", ka fita ka bi bayan mutane, wato Abu Sufyan da mutanensa. "Fanzur madha yasna'un", kaga me za su aiwatar, wa ma yuridun, kuma ina suke nufi, mai ce manufarsu, za su koma Makka ne ko za su dawo Madina? Fa in kanu qad janabul khayla, idan har sun kasance sun ja da dawakai, mana ba su hau kan dawakai ba, wamtatu al-ibl, sun hau kan raƙumma ne, to fa innahum yuriduna Makka, wannan na nufin za su koma gida kenan, za su koma Makka ne. Wa in kanu qad rakibu al-khayl, amma in ka gansu sun hau dawakai ne, wa saqul ibil, kuma sun kora raƙumma, fa innahum yuriduna al-Madina, to in haka ta faru, to suna nufin dawowa wato ainihin Madina ne. Saboda haka aje a binciko a ga menene manufansu. Idan har Makka za su koma, to kaga yaƙi ya ƙare kenan ko? In ko har jiya za su yi su dawo Madina, to akwai sauran rana a kaba. Annabi ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi", na rantse da wadda raina ke hannunsa, "la in araduha", in har sun yi nufin Madina ne, "la asiranna ilaihim fiha", yace wallahi ni ma zan tafi in same su cikin garin Madina ɗin, thumma la unajizannahum, sannan zan yi ɗauki ba daɗi da su. Mana in Madina za su koma, to yaƙin zai dawo sabo, za mu je mu kare garin Madina, mu yaƙe su a cikin garin Madina. Qala Aliyun, sai da Ali ya ce: "Fa kharajtu fi atharihim anzur", sai na fita, wato ina bin gurabansu, ina ganin madha yasna'un, me za su aikata. Fajannabu al-khayla wamtanatu wamtatau al-ibl, sai suka wato ainihin ja da dawakai, ba su hau kan dawakai ba, wamtatau al-ibl, suka hau kan raƙumma, wa wajjahu ila al-Madina, suka fuskantar da su zuwa Madina, sorry, wajjahu ila Makka, suka fuskantar da su zuwa Makka. Mun faɗi hikimar da yasa Annabi alaihi salatu wassalam yayi wannan ko? Yanzu an samu tabbacin yaƙin ya ƙare kenan, tun daga abokanan gaba sun ɗauki hanya za su koma wato ainihin garinsu, za su koma Makka. A nan ne, bayan nan ne tukun za a fara tunanin suwa aka kashe mana, ina suke, a kwaso su, a shirya su zuwa makwancinsu. Shine abinda malam ya faɗa, tafaqqudul qatla wal jarha, neman waɗanda aka kashe da waɗanda aka ji musu ciwo. Wa faragha nasu li tafaqqudil qatla wal jarha ba'da munsarafi Quraish, sai mutane suka shagaltu Da wato neman waɗanda aka kashe da waɗanda aka ji musu ciwo bayan tafiyar Qurayshawa. Qala Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu yana cewa ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma Uhud atlubu Sa'd ibn Rabi'. Annabi alaihi salatu wassalam ya tura ni a ranar Uhud in je in nemi Sa'ad ibn Rabi' mai ya faru da shi. Faƙala li, ya ce da ni, in ra'aitahu, idan ka gan shi, fa aqri'hu minni salam, ka karanta masa saƙon gaisuwa na, wa qul lahu, kuma ka ce masa, yaqulu laka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kaifa tajiduk, kuma ka ce masa Annabi yana cewa da kai yaya kake jin kanka a wannan yanayin. Qala faj'altu atufu bayna al-qatla, shi sai na fara ina zagaye cikin mutanen da aka kashe daga cikin musulmi. Fa ataituhu, sai na zo na same shi Sa'ad ibn Rabi' wa huwa bi akhir ramaq, na zo na same shi yana da ƙarshen numfashi, yana numfashinsa na ƙarshe. Wa fihi 70 darba, a jikinsa akwai suka 70. Ma baina ta'natin bi rubh, tsakanin suka na mashi, wa darbatin bi sayf, da yanka na wato ainihin abin nan takobi, wa ramyatin bi saham, da kuma jifa na takobi. Faƙultu, jifa na abin nan bakako. Faƙultu, na ce, ya Sa'ad, ya kai Sa'ad, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u alayka salam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaida kai, wa yaqulu laka, yana cewa, akhbirni kaifa tajiduk, ka bani labarin yaya kake jin kanka yanzu. Faqala wa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam assalam, ina amsa gaisuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qul lahu, ka ce masa, ya Rasulullahi ajidu rihal janna, ka ce masa, ya Rasulullah, ina jin ƙanshin aljanna. Wa qul liqaumi al ansar, kuma ga wata saƙon nawa, kai ka gaya wa mutane na al ansar, mutanen Madina, la udhra lakum inda Allah in khulisa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fikum aynun tatraf. Ka gaya wa mutane na al'ansar cewa ba ku da uzuri a wajen Allah madaukakin sarki in aka iya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ku akwai ido ɗaya da ke motsi, ma'ana akwai mutum ɗaya wanda ke da rai. In har kuka bari aka kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai mutum ɗaya da ya rage a cikin al'ansar da ke da rai, to ba ku da uzuri a wajen Allah madaukakin sarki. Ma'ana yana ƙara zabarar da su su ƙara baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya da duk abin da za su iya da rayukansu baki ɗaya. Yana faɗin wannan, wa fadat nafsuhu min waqtihi, sai ransa ya wato ainihin fita daga jikinsa a wannan lokaci din. Wa wajadu fil jarha al-usairim, ana binciken wanda aka shi din sai aka samu wani al-usairim, sunansa Amr ibn Thabit, shi ma bihi ramaqun yasir, akwai ɗan numfashi kaɗan tattare da shi, yana ɗan numfashi, akwai sauran rai tare da shi. Wa kanu min qablu ya'riduna alaihi al-islam fa ya'ba, sun kasance kafin yaƙin Uhud ana tabbatar masa da musulunci, ana masa da'awar musulunci, amma ya ƙi karɓa. Fa qalu inna hadha al-usairim ma ja'a bihi, suka ce, ah, ga al-usairim fa, me ya kawo shi yaƙin Uhud har aka ji masa ciwo haka nan, gashi ya kusa mutuwa. Laqad taraknahu wa innahu lamunkirun li hadha al-amr, ce mun bar shi a garin Madina yana mai ƙin, yana mai kyaman wannan al'amarin, wato wannan addini, amma bari mu tambaye shi mu ji. Fasa'aluhu, sai suka tambaye shi, man ladhi ja'a bik, me ya kawo ka? Ahadabun ala qaumik am raghbatun fil islam?
Ha, wani haushi ne kake ji na mutanenka shi yasa ka zo? Ko kuma a ka zo ne dan kana son musulunci, ka shiga yaƙin ma musulmi ne? Faƙala, sai ce, bal raghbatun fil islam. Yace saboda son musulunci ne ya zo da ni. Ashe bayan nan ya ji kai bari shi ma musulunci ya zo yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace amantu billahi wa rasuli, na imani da Allah da manzansa, shi ne abin da yasa na zo. Thumma qataltu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sannan na yi yaƙi a ɓangaren Annabi ne, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam na yaƙi, hatta asabani ma tarawun, har wannan abin jinjina da kuka gani ya same ni, na yi imani. Wa mata min waqtihi, shi ma yana gama wannan magana sai ya mutu. Fa zakaruhu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo suka ambace shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai Annabi ya ce, huwa fil janna, huwa min ahlil janna, yana daga cikin ɗan aljanna. Abu Huraira yana cewa, qala Abu Huraira, wa lam yusalli lillahi salatan qat, ko sallah ɗaya bai ba. Yace bai taɓa yi wa Allah sallah ba, saboda an bar shi an fita yaƙin Uhud, ba musulmi ne shi ba. Bayan fitan ne Allah soka masa in aka kashe shi, ya mutu shahidi fi sabilillah. Wa wajadu fil jarha Quzman, hakanan sun sami Quzman. Wa kana qad qatala qital al abtal. Quzman ɗin nan yayi yaƙi yaƙin jarumai. Ai mun karanta, ba ku manta ba, mun karanta maganganun yaƙe-yaƙensa a baya da mutanen da ya kashe. Qatala wahdahu sab'atan aw thamaniyatan min al-mushrikin, shi kadai ya kashe mutane bakwai ko takwas daga cikin mushrikai. Wajaduhu wa qad athbatathu al-jiraha, sun same shi a ciwo, suka da aka yi ta masa ya kwantar da shi, ta inda ya kasance a waje guda bai iya motsawa. Fahtamaluhu ila ɗari bani Zufar, sai suka ɗauke shi sai kai shi gidan Banu Zufar. Wa basharahu almuslimun, sai suka masa musulmai suka yi masa albishir, suka ce albishirinka da wannan wato ainihin yanayi da ka samu kanka a ciki, ka yi yaƙi tare da Annabi, ka kashe mashirikai, sannan gashi yanzu an yi ma jina-jina, tana iya ka samu shahada. Amma shi fa munafiki ne. Faƙala, sai ce, wallahi in qataltu illa an ahsabi qaumi. Ba na yi yaƙin nan dan musulunci ba ne, wallahi ni na yi yaƙin nan ne don kare mutuncin mutane na. Za mutane daga Makka su zo za su yaƙe mu a garinmu na Madina, ni na yi yaƙi ne saboda in kare mutuncin mutane na kawai, ba wai kar ku ɗauka wani jaruntar da kuka gani wai dan na yarda da musulunci ne. Walaula zalika ma qatal, yace ba don haka ba ni ba zan yi wani yaƙi ba. Falamma ishtadda bihi aljirah nahara nafsa, yayin da ciwon yayi tsanani, zafin ciwon ya masa tsanani, kawai sai ya ɗauki takobansa kawai sai ya cika ma kansa. Shi ne nahara nafsahu, ya yi committing suicide, ya kashe kansa. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza dhukira lah, Annabi alaihi salatu wasallam duk lokacin da aka ambata masa wannan mutumin Kuzman, abinda Annabi yake cewa, innahu min ahli an-nar, wannan dan wuta ne. Wa hadha huwa masirul muqatilin fi sabil al-wataniyya. Malam yace wannan shine sakamako ko makoma na masu yin yaƙi domin kawai 'yan ƙasanci, domin mene? Domin 'yan ƙasanci, ba domin Allah ba. Aw fi ayyi sabilin, ko ta kowace hanya, siwa i'la'i kalimatillah, koma bayar ɗaukaka kalmar Allah maɗaukakin sarki. Wa in qatalu tahta liwa'il islam, Ko da irin waɗannan mutanen sun yi yaƙi ƙarƙashin tutan musulunci, ko da a ƙarƙashin tutan musulunci mutum ya shiga yaƙi, amma shi nufinsa ba ɗaukaka musulunci ba, a kariya ma mutanensa ko wata manufarsa wadda ba wannan ba, to ko da a ƙarƙashin daular musulunci ya yi yaƙi, wannan ɗan wuta ne. Kai bal wa fi jaishin rasuli was sahaba, ko da ma ka bari, ko da a cikin rundunan annabi da sahabbai mutum ya yi yaƙi, amma manufansa shi daban. Innamal a'malu binniyat ko wa innama likulli imri'in ma nawa. Yana mutum yana iya yin yaƙi a rundunar annabi kuma ya shiga wuta. Saboda me? Saboda ba ya yi yaƙin don ɗaukaka kalmar Allah ba ne. Wato wannan mun faɗa muku a baya, dama wannan mutumin munafiki ne. Wa ala aksi hadha, wa ala aksin min hadha kana fil qatla rajulun min yahudi bani Tha'laba. Akasin wannan mutumin, kaga wannan aishi yana rayuwa cikin musulmi ne ko, amma ya mutu da munafunci, ya yi yaƙi ba don musulunci ba. To akasin wannan, a hannun riga da wannan kuma, ana bincike ɗin sai aka ga wani mutum kuma daga cikin Yahudawan Banu Tha'laba. Shi wannan ba Yahudan ashe ya musulunta, shi ma ba a sani ba, ya kuma zo yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala liqaumihi, bayan Annabi ya fita yaƙin Uhud, shi sai ya ce wa mutanensa: ya ma'shara yahud, ya ku taron Yahudawa, wallahi laqad alimtum anna nasra Muhammadin alaikum haqq. Yace wallahi ku kun sani cewa Annabi alaihi salatu wassalam zai nasara akan ku, wannan maganan gaskiya ne. Ku kun san gaskiya cewa Annabi zai nasara akan ku, saboda suka ce malami ne shi, yana karanta littattafan su na Yahudawa, kuma ya karanta albishir da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa Annabi zai yi nasara akan duk abokanan gabansa da makiyarsa. Sai ce to kun san cewa lallai Annabi zai nasara akan ku, saboda haka bai dace ku ci gaba da bata lokaci ba, in za ku karɓi addini nan kai ku karɓa. Ma'ana yana sai ce musu shi fa daga yau ya karɓi addini. Sannan sai suka ce masa, qalu inna al-yawma yawma as-sabt, suka ce ai yau fa ranar Asabar ne, ranar addinin mu kenan. Saboda haka ba buƙatar wani sabon addini ko bin Annabi Muhammad. Yau ranar addinin mu ne, mana ka tsaya mu yi abubuwan addinin mu kawai, ka daina wannan zancen. Kala sai ce la sabta lakum, ce ba ku da wani rana mai suna as-sabt, ma'ana wannan riko da kuke da wannan addinin ba daidai ba ne. Shikenan fa akhadha sayfahu wa uddatahu, sai ɗauki takobansa da guzuransa, ya yi tanadinsa. Sannan waƙala ya ce musu, idan har mana ya ɗauki hanya zai tafi yaƙin Uhud tare da Annabi alaihi salatu wasalam ya bashi kariya, ya ce in har an kashe ni ban dawo ba, to na yi wasiya ma dukiya na gaba ɗaya a ba Annabi Muhammad yayi yadda yake so da shi. In usibtu famali li Muhammad, idan har aka kashe ni, aka same ni aka kashe, to dukiya na gaba ɗaya ku kai wa Annabi Muhammad. Yasna'u fihi ma yasha, yasna'u fihi ma sha, yayi abin da ya ga dama da wannan dukiyar nawa. Thumma gada, sannan sai ya fita ya tafi, faqatala hatta qutil, ya ci gaba da yaƙi, yana yaƙan mushrikai har sai da aka kashe shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, da labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce Mukhairiq khairu yahud, ya ce Mukhairiq shine mafi alherin Yahudawa a wannan lokacin, saboda ya musulunta kuma ya yi yaƙi an kashe shi. Yasa Al-Hafiz Ibn Hajar ya ambace shi cikin Al-Qism al-Awwal na wato ainihin sahaba, a cikin Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba.
Malamai sukan yi saɓani, shin ya musulunta, ya je yaƙin, ya musulunta ko bai musulunta ba? Dan Allah, mutumin da zai je yaƙi da Annabi yana ba Yahude, ba Yahude zai je yaƙi da Annabi yana ba Yahude, yana bin addinin Yahudancin, zai yi wasiya ya ce dukiyansa ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, zai ce wa mutanensa la sabta lakum daga wannan ranar? So waɗannan da kuma faɗin Annabi ma sallallahu alaihi wasallam ɗin Mukhairiq khairu Yahud yana nuna wato ainihin ya musulunta. Duk da cewa wannan abin Ibnu Ishaq haka ya rawaito wannan maganan babu sanadi, yasa waɗanda suke raunana wannan sanadin bai inganta ba, to suna raunana labarin ma, duk da cewa mashhuri ne a wajen Ahlus siyar cewa Mukhairiq yana daga cikin Yahudawa na Madina da suka musulunta. Ba musulunta kaɗai ba, yana musuluntan shi ma ya je ya yi mene? Ya je ya yi yaƙi har an kashe shi tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan gaban na nuna mana cewa kenan in an gama yaƙi, abin da ake yi shine a je a tattara casualties, ko a je a tattara mutane da aka rasa su da waɗanda suka ji ko aka ji musu ciwo. Waɗanda aka rasa su za a zo a binne su. Za mu ji yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya tattara su kuma da yadda aka binne su. Waɗanda kuma suke da sauran rai, su kuma sai a je a yi musu jinya ko a neman musu magani. Shi mutum in yana da manufa, akan manufan yake mutuwa. Wannan shine abubuwan da waɗannan abubuwan suke nuna mana, ko? Kun ga shi Anas ibn Rabi', kun ji da ya zo mutuwa, manufarsa Allah da manzansa, ko? Ya mutu akan wannan. Shi tun a duniya an masa albishir na aljanna, dan ya ce gashi yana jin ƙanshin aljanna. Sannan ku ga yana wasisi cewa wannan manufar da zai mutu a kai, duk ‘yan uwansa ba su tabbatar sun mutu a kai, shi ne bayar da kariya ma addinin Allah, bayar da kariya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma wannan al'usairim yana neman gaskiya, gaskiyar bata bayyana a gare shi ba ne, shi yasa bai karɓi musulunci ba. Amma da ta bayyana gare shi, ya karɓi musulunci. So yana karɓar musuluncin nan bai wata wata ba, mai musulmi suke yi kawai shi ma sai je abin da musulmai suke yi. Kaga bayan ma Annabi yana fagen yaƙi, shi da hasken musuluncin ya zo masa, bai jira ya ce bari in jira sai Annabi ya dawo in je in bayyana masa musulunci na ba. A'a, ga yanzu ya fahimci musulunci, ina musulmi suke, suna wurin yaƙi, to ai shine shirya kenan, shine hanyar musulmin kenan. Saboda haka ya bi wannan tafarki. Duk wanda ya nemi gaskiya da ikhlasi, sai Allah ya nuna masa gaskiyar nan. To shine abin da ya faru da wannan al-Usairi. Shi ko mutumin da gaskiya ta bayyana gare shi ya ƙibanta, ya rayu yana yaudaran kansa, to zai mutu a irin wannan yanayin ne. Shi ne wannan yanayi na Kuzman ɗin. An ce munafiki a yana cikin musulmi kenan, ko? Yana sallah yadda musulmi suke sallah, yana duk sauran abubuwa da musulmi suke a zahiri, amma kuma in ya ɓuya ko ya haɗu da ‘yan uwansa munafikai, to sukan addinin yake yi, zagin addinin yake yi, kuma dai yana nuna cewa ai yaudaran musulmi yake yi, yukhadi'una Allah wallazina amanu. To a haka zai mutu. Kun ga duk da gashi nan fa ya fito yayi yaƙi, ya nuna jarunta sosai, ya nuna jarunta, har musulmai sun zo suna masa albishir, amma sai ya faɗa musu cewa kun ga Ni fa wannan ba dan musulunci ne ba, ai na dan in kare mutane na, ba zan zo ina da ƙarfi a zo garin mu a ce mu da yaƙi ba. Shi kawai don wannan yayi yaƙi. Saboda haka munafunci, wannan munafuncin ne ya sa shi wannan abun. Saboda haka ya mutu akan wannan. Da ya nemi gaskiya, Allah zai shirya da shi zuwa gaskiya. Sai sa Annabi ya ce yana daga cikin ‘yan wuta. Haka ne shi ma wannan Bayahude, malamin Bayahude ɗin, kaga shi ma alamar ya daɗe yana neman gaskiya ɗin. Da gaskiyar ta bayyana gare shi, yana neman yanayi da zai yi ya bayyana gaskiya ɗin. To sai Allah ya nufe shi da yin haka ɗin. Shi ma sai ya samu wannan matsayi na shahada, kuma ya gaya wa mutanensa cewa ni da kufa mun san gaskiya, me zai hana mu bi wannan gaskiya? Suka ce a ina, mu muna kan addinin mu, yau ma kaga ai ranar addinin mu ne, saboda haka babu wani batun mu je mu taya Annabi Muhammad wani abu ko wani a'a. Shi ya fita, yace shi zai tafi. To darasin na wannan gaba ɗaya, duk abinda duk wanda ya nemi gaskiya da ikhlasi, Allah zai isar da shi zuwa wannan gaskiya ɗin. Abu na biyu, kun ga shi tauhidi shine tubali na asasi na komai. In har kana da tauhidi, to insha Allah in ka mutu zaka shiga aljanna, ko da baka samu daman yin wani aiki daga cikin ayyukan musulunci ba. Yanzu kun ga al-Usairim da wannan Mukhairiq sun yi wani abu na musulunci? A kalma ɗin kawai suka karɓa. Sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Amma akasin su, shi wancan munafikin da aka ce yana cikin musulmi, ai yana sallah tare da musulmi. Amma kaga sallar bata amfane shi ba, saboda me? Saboda babu kalmar shahada a zuciyarsa. Duk da yana furta ta a baki ko, duk wanda zai yi sallah ai zai faɗi la ilaha illallah. To amma bata shiga zuciyarsa ba, yana yi ne a baki don mutane su gani, maybe don ya kare jininsa ko ya kare mutuncinsa, kana ce kowa yana musulunci shi baya yi. To kalmar shahadar nan ita ce tubali, ita ce asasi na wato ainihin addini. Kuma yana nuna mana cewa ba a baka kawai ake faɗanta ba. Saboda haka duk hadisai da suke zuwa suna albashir ga duk wanda ya ce la ilaha illallah ko ya mutu da kalmar la ilaha illallah zai shiga aljanna, yana nufin khalisan min qalbihi, kamar yadda ya zo a waɗansu riwayoyi ɗin, ko ya faɗa da gaske, ba faɗa irin na munafunci ba. In ya faɗa ne irin na munafunci, to wannan kalmar ba za ta cece shi ba. Amma dai a lokaci guda wanda zai iya gane haka yau Allah madaukakin sarki ne, ko? Ko kuma shi in ya faɗa cewa ba dan Allah ya ba, kamar yadda wannan mutumin ya faɗa, kamar yadda Kuzman ya faɗa, ko yace shi ba fa wannan yaƙin ba dan Allah yayi ba, saboda haka ma'ana la ilaha illallah da kuka ji ina faɗa duk na yaudarar ku ne, ba wai na yarda da ita a cikin zuciyata ba ce. So duk mutumin da bai yarda da la ilaha illallah ta shiga cikin zuciyarsa ba, to fa in ya mutu zai mutuwar wanda bai faɗa, baya faɗan la ilaha illallah din ne. Jam'u shuhada'i wa dafnuhum, tara shahidai da kuma binne su. Wa ashrafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala shuhada'i faqal, annabi yayi gaba yaje wajen shahidai wa da waɗanda aka kashe, faqala sai ce ana shahidun ala haula, ni ne mai bayar da shaida akan waɗannan. Innahu ma min jarihin, babu wani wanda aka ji masa ciwo, wanda yujrahu fillah, wanda an ji masa ciwo ne fi sabilillah, a tafarkin Allah, illa wallahu yab'athuhu yawmal qiyama, face Allah zai tayar da shirin tashi alqiyama, yadma jurhuhu, ciwonsa zai na kwararar da jini, allaunu launu dam, launin launin jini ne, amma warrihu rihul misk, ƙanshin zai zanto ko warin zai zanto ƙanshin almiski ne. Duk wanda aka kashe shi ko aka ji masa ciwo a Jihadi fi sabilillah ya mutu, to za a tayar da shi ran tashi alƙiyama da wannan jinin yana kwarara, yana zuba, amma da jinin da nau'insa jaɗin, amma ba zai yi warin jini ba, zai yi ƙanshi ne irin na almisk. Almisk turaren da ya fi kowanne ƙanshi a wajen Larabawa. Wa kana unasun min as-sahabati qad naqalu qatlahum ila al-Madina. Waɗansu ma daga cikin sahabbai sun ɗauki ‘yan uwansu da aka kashe daga filin yaƙin Uhud suka kai su Madina domin su binne su. Fa'amara an yarudduhum, sai Annabi ya umarni a dawo da su, fa yadfanuhum fi madaji'ihim, cewa a binne su a makwantansu, a binne su a inda suka kwanta, a inda aka kar su. Wa alla yughassalu, ya ce kar a yi musu wanka. Wa an yudfanu kamahum, cewa a binne su yadda suke, bi thiyabihim, da tufafinsu, ba'da naz'il hadidi wal julud, bayan an cire abin nan ƙarfe, su salka da wane ne, abubuwa kayan ƙarfe da ke jikin kowa an cire, haka nan da wato ainihin abin nan abubuwan fata da aka ɗaɗɗaure a jiki, bayan an cire waɗannan da kayansu da aka suka yi shahada, haka aka binne su da shi. Wa kana yadfinu al-ithnain wa thalatha fi al-qabr al-wahid, yana binne mutane biyu, mutane uku a kabari guda ɗaya. Wa yajma'u bayna ar-rajulaini fi thawbin wahid, ya kai ma ana haɗa tsakanin mutane biyu a riga guda ɗaya, a sa su su biyu a riga guda ɗaya, ya zanto an dai suturta su kawai a wato ainihin binne su. Wa yaqulu ayyuhum aktharu akhdhan lil Qur'an, sai ce wanne ne yafi haddace Alqur'ani a cikin su, wanda yafi koyan Alqur'ani a ciki? Aka ce wani ne, fa idza asharu ila rajulin qaddamahu fi lahad, idan suka yi ishara zuwa ga wani, to a wajen lahad din Annabi sai ya fara sa shi a gaba. Kun san kabari iri biyu ne ko? Akwai allahad, akwai kuma ashaqqu ko? To mu a nan muna yin ashaqqu ne ko? Ga an danyi sai kuma a tsaga a tsakiyan ko? Sai a yi wannan mutum ɗaya ake sakawa ko? Akwai wanda ake yin allahad wanda za a yi ƙaton rami ko? Sai a yi wato a gabas ne, sai a yi shi wannan tsagon, sai a yi shi a jikin, sai a sake wani a ƙasa, sai a yi wani haka. To Annabi alaihi salatu wasalam wanda ya fi yawan karatu Alqur'ani shi ake sa shi a farko, sai wanda ke bai da shi, sai wanda ke bai da shi. Kaga mutane biyu ko mutane uku an sa su a kabari guda ɗaya tukun sai a rufe. Irin wanda ake musu wa'azi su ce kabarin mu ba ɗayan nan ba, wata rana fa kabarin yana iya zama ɗaya. Shine abin da ya faɗa mana nan ko, cewa yana sa mutane biyu, mutane uku fil qabril wahid, a kabari guda ɗaya. Wa qala, Annabi yana cewa ana shahidun ala haula'i yawm al-qiyama, ni zan bayar da shaida a wurin Allah madaukakin sarki akan waɗannan mutane ran tashi alqiyama. Wa dafana Abdullah ibn Amr ibn Haram wa Amr ibn al-Jamuh fi qabrin wahid. Ga Abdullah ibn Amr ibn Haram, baban Jabir ibn Abdullah al-Ansari, da Amr ibn al-Jamuh. Mun samu mun ji labarin Amr ibn al-Jamuh ko ya ce wanda ya ce a bar shi ya wato ainihin taka aljanna da wannan gurgunta din nashi ko, fi qabrin wahid. Annabi ya hada su biyu a kabari guda ɗaya, lima bainahuma min al-mahabba, saboda kawance da ke tsakaninsu. Wa faqadu nasha Hanzala, sun nemi gawan Hanzala ba su gani ba, sai suka ci gaba da nima. Fatafaqaduhu, suka neme shi, fawajaduhu fi nahiyatin fawqa al-ard, sai suka ga gawansa a wani ɓangare a saman ƙasa, yaqturu minhu alma, ruwa yana daga wannan gawan nashi. Fa akhbara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ashaba anna al-mala'ikata taghsiluhu.
Sai Annabi ya ba su labarin cewa ai mala'iku ne suke wanke shi, mala'iku ne suke masa wanka. Shi ma ba kuma ba mun ji labarinsa. Lokacin da aka yi masa aure, ya dace za a yi yaƙin Uhud ko ya shiga ya tara da matansa, ya ji ana yi kuwa. Daga ɗakin matan ya fita kawai, ya fita ya tafi yaƙi. Saboda haka har aka kashe shi. So an kashe shi da janaba a jikinsa. Fa akhbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anna al mala'ikata taghsilu, thumma qala, sannan sai Annabi ya ce: salu ahlahu ma sha'nuhu, ku je ku tambayi iyalinsa me sha'aninsa, me ya faru da shi. Fasalu imra'atahu, sai suka tambayi matan shi, fa akhbaratuhum al-khabar, sai ta ba su wannan labarin da kuka ji ko. Wa min huna summiya Hanzala ghasil al-mala'ika, daga nan ne ake kiransa ghasilul mala'ika, Hanzala wanda mala'iku suka yi masa wanka. Walamma ra'a ma bi Hamzata ammihi wa akhihi min ar-rida'a, da Annabi yana tattara wato ainihin gawaki, da ya ga abin da aka yi wa Hamza babbansa kuma ɗan uwansa na shayarwa, ishtadda huznuhu, bakin cikinsa ya yi tsanani. Waja'at ammatuhu Safiya turidu an tanzura akaha Hamza. Babarin Annabi sallallahu alaihi wasallama Safiya, ‘yar uwar Hamza ɗin, ta zo tana son ta ga ɗan uwanta Hamza. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ibnaha Az-Zubair an yasrifaha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci ɗanta Az-Zubair ibn al-Awwam, ya ce masa ya kawar da ita, kar ta gani, saboda shi ma kenan hankalinsa ya tashi, ina kuma in mace ce. La tara ma bi akhiha, saboda kar ta ga yanayin da ɗan uwanta ke ciki. Faqalat, sai ta ce: walima, dan me za hana ni ganin sa? Wa qad balagani annahu qad muthila bi akhi. Ta ce labari ya isa min cewa an yi masa tamthil, mana an kece, an yanyanka jikinsa. Wa dhalika fillah, ta ce ai masa wannan ne saboda addinin Allah ko yawwa. Sai ce fa ma ardana bima kana min zalik. Ta ce saboda haka mun yarda da abin da duk ya kasance don Allah ne, ai wajen jihadi ne don ɗaukar kalmar Allah hakan ya faru da shi, to lallai mu mun yarda da wannan, yardan namu ma har ya kai makura. Shine fa ma ardana, sai ga ta mubalagha. Ta ce la ahtasibanna wala asbiranna insha Allah, zan nemi ladan wannan rashi kuma zan yi haƙuri in Allah ya yarda. Fa atathu, sai aka barta ta zo ta ganshi. Fa nazarat ilai, ta ganshi, fa sallat alai, sai ta yi masa addu'a. Allah ya ce da'at lahu ko, ta yi masa addu'a. Wastarja'at, ta yi istirja'i, shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wastaghfarat lahu, ta kuma neman masa gafara. Thumma amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi dafnihi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarna a binne shi ma'a Abdullahi bin Jahsh, shi ma an binne shi tare da Abdullahi ibn Jahsh. Wa kana ibna ukhtihi, dan wato ‘yar uwarsa ne, kuma wa akhahu min ar-rida'a, kuma dan uwan Hamza ne wajen shayarwa. Qala Ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa ma ra'ayna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bakiyan qat ashadda min buka'ihi ala Hamza ibn Abd al-Muttalib. Ba mu taɓa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kuka ba tsananin kuka irin kukan da ya ma Hamza ibn Abdul Muttalib yayin da ya ga yadda aka kashe shi da yadda aka kikkeshe gawansa. Wada'ahu fil qibla, ya sanya shi a alqibla, thumma waqafa ala janazati, sannan ya tsaya akan gawansa, wantahaba, ya ɗaga murya da kuka, hatta nasha'a min albuka, har sai da ya wato ainihin yi annasha. Annasha shine ashahiq, wato ya ɗaga murya, yayi kuka irin kukan da zaka gana Wannan shine al-shahiq ne. Annabi alayhi salatu wassalam yayi kuka sosai na rashin baffansa Hamza Asadullah. Wa kana manzaru ash-shuhada'i mari'an jiddan. Malam ya ce ganin shaidu na wato ainihin Uhud abu ne mai ban tsoro sosai, yufattitul akbad, wanda ke tsintsinke wato hantan mutane, wato yana saka tsananin bakin ciki. Qala Khabbabun, Khabbab ibn al-Arat ya ce inna Hamza lam yujad lahu kafanun illa burdatan malha. Ba a samu likafani da za a binne Hamza da shi ba sai mayafi wanda ke da baki da fari a jikinsa, shine malha. Idza ju'ilat ala ra'sihi qalusat ala qadamai. Idan aka saka ta an rufe kansa da shi, sai ta jayo daga kafansa, sai kafan ya budo. Wa idza ju'ilat ala qadamaihi qalusat an ra'sihi. Haka nan idan aka rufe kafan, sai kuma ta jawo daga kansa din, har dai daga ƙarshe hatta muddat ala ra'sihi, da ƙarshe kawai sai aka jata ta rufe kan. Wa ju'ila ala qadamihi al-idkhir, sai aka ɗibi ganyen al-idkhir aka rufe kafansa da shi. Haka aka je aka binne Hamza ibn Abd al-Muttalib. Wa qala Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman dan Auf yana cewa qutila Mus'ab ibn Umair, shi ma Mus'ab ibn Umair an kashe shi a wannan yaƙi, yaƙin Uhud, wa huwa khairun minni. Abdurrahman ya ce ya fi ni alheri. Wa kufina fi burdatin, shi ma amma ya fi aka wato masa likafani. In ghuttiya ra'suhu badat rijlah, idan an rufe kansa sai kafafuwansa su fita. Wa in ghuttiyat rijlahu ba da ra'suhu, in kuma an rufe kafafuwansa sai kuma kai ya fita. Wa ruya mithlu dhalika an Khabbab, shi ma Khabbab din an rawaito irin wannan dangane da shi yayin da ya mutu. Wa fihi, a cikin sa ne dangane da Khabbab din, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, faqala lana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce mana ghattu biha ra'ku ghuttu biha ra'sahu, ku rufe kansa da wannan yanke ɗin, waj'alu ala rijlihi al-idkhir, kamar da ya zo cikin Sahih Bukhari, kafansa kuma ku sa masa al-idkhir. Wannan malam ya babu labarin yadda aka tara shuhada Uhud da yadda aka binne su. Shi ma akwai fa'idodi da za mu ɗauka a wannan, amma na ga kamar lokacin mu ya ja. Za mu tsaya a nan, za mu ɗauki fa'idodin da waɗansu ‘yan hukunce-hukunce a darasinmu na gaba in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.